Irin yadda mazauna garuruwan jihar Anambra suka ɓarke da murna kenan bayan sanar da zaɓen Gwamna Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA. Soludo ya samu nasara mai ƙarfi, inda ya ci zaɓe a dukkanin ƙananan hukumomi 21 na jihar tare da samun ƙuri'u 422,664. Ya bar sauran 'yan takara da nisa, inda tazararsa tsakanin sauran 'yan takara take da nisa. Ɗan takarar jam'iyyar APC ya zo na biyu da ƙuri'u 99,445, yayin da ɗan takarar Labour Party da PDP ba su taɓuka abin arziki ba. Zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali, sai dai abin da ba a rasa ba na rikici da jami'an tsaro suka daƙile. Akwai rahotanni da suka nuna an karanci fitowar masu kada ƙuri'a da kuma zarge-zargen siyan ƙuri'u a wasu wurare. INEC ta tabbatar da cewa fiye da kashi 98 cikin 100 na sakamakon rumfunan zaɓen an loda su a dandalin IReV kafin sanar da sakamakon ƙarshe. Masu sa ido sun bayyana cewa an samu nasara a zaɓen saboda an yi shi ba tare da tashin hankali ba da aka yi tsammani.
Relatively speaking, it is peaceful. Relatively speaking,
Maganar gaskiya, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Mun ga yadda jami'an tsaro suka yi bakin ƙoƙarinsu, inda suka yi aiki cikin mutunci saɓanin yadda yake faruwa a baya. Haka kuma mun ga masu zaɓe su ma sun yi zaɓe cikin mutuntawa.
The electorate conducting themselves honorably as well.
Jagora kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na shekarar 2023 ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya shawarci gwamna ya cika alƙawuran da ya yi.
Let him serve the people. Nigeria needs
Ya kamata ya yi wa mutane aiki. A wannan lokaci Najeriya na buƙatar mutane ne da za su yi aiki tuƙuru a matsayin shugabanni. Ya kamata mutane su gani a ƙasa. Lokaci ya wuce da za a ke yin surutai irin na adawa. A gina wa mutane asibitoci da makarantu da hanyoyi, a bunƙasa kasuwanci, a inganta rayuwar mata da yara. Aƙalla ya kamata kowane ƙauye a samar da cibiyar lafiya wanda al'umma za su ke zuwa.
Healthcare where people can go to.
Wannan nasara ta tabbatar da wa'adin mulki na biyu ga Gwamna Soludo, wanda ya sha alwashin ci gaba da ayyukan raya ilimi, inganta ababen more rayuwa da tsaro. Sadiya Yahya Isa, FM Hausa International.